Allah yana kiyaye bisa ga abin da kuke aikatawa. Ya ku jama'ar da kuka yi imani, ku yi taƙawa, ku faɗi magana wacce take mai kyawu. Allah ta'ala zai gyara muku ayyukanku, ya gafarta muku zunubanku. Lalle ne wanda ya wa Allah da manzonsa biyayya ya samu rabo wanda yake mai girma. Ni da ku, Allah ya ba mu rabo mai girma. Yau muna 7 ga watan Zulka'ada, hijira shekara ta 1448, kuma Gregorian date 24th ko na April 2026. Mun haɗu a wannan masallaci na Katsina State Institute of Technology and Management. Babban abin da ya kawo ni jihar Katsina shine gabatar da convocation lecture a wannan institute mai albarka, wanda ɗalibai 1713 insha Allahu ta'ala ake musu graduation ceremony, ake kuma ba su certificate. Muna roƙon Allah karatunsu da iliminsu Allah ya sanya albarka a ciki. Waɗanda suke karatun ba su kammala ba, Allah ya musu albarka. Waɗanda za su shigo nan gaba su ma Allah ta'ala ya musu albarka. Convocation kawai dace na gabatar na fita a makarantar, sai shi rector Dr. Musa Ahmad Zayyat ya sa aka yi kidnapping ɗina, amma legitimately and legally. Don haka kawai ya sanar a ce zan yi sallah, kuma daga nan aka riƙen a mota kai ni ofishinsa, daga ofis aka kawo ni nan, kuma gaba da ni jami'an tsaro, baya da ni jami'an tsaro. So don haka wannan manufarsa ta alkhairi da ya kidnapping ɗina, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya sa a mizanin ayyukansa na ƙwarai. Don haka gabatar da khutba a nan kamar ribar kafa ne, don taron convocation shine babban abun da ya kawo ni, amma kuma ribar kafa ne mai albarka, don khutbar Juma'a, sallar Juma'a abu ne da Allah ta'ala ya wajabta a kanmu. To muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai. Wannan jiha ta Katsina, Allah ta'ala ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata zaman lafiya, Allah ya ƙara wadata a cikin wannan jiha. Duk abin da ya damu wannan jiha, Allah ya magance mana. Dukkan jihohinmu na arewacin Najeriya, Allah ta'ala abin da muke nema ko ya dame mu, Allah ka magance mana. Waɗanda suke da madafun iko a hannunsu, Allah ya ƙara masu jin tsoronsa, Allah ya ƙara musu tausayin talakawa, Allah ya ƙara musu jin tausayin talakawa, Allah ya ƙara musu jin tausayin talakawa. Abubuwa da suka dame mu a Najeriya ɓangare na tsaro, muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya, Allah ta'ala ya amintar da mu. Abin da za mu iya, Allah ya sauwaƙe mana. Wanda ba za mu iya ba, Allah ta'ala ya wuce mana gaba a kansa. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Hudubar mu a yau tana magana ne akan ɗaya daga cikin surorin Ƙur'ani wacce take sura ce da ba ta da tsawo. Ita ce sura ta 103 a cikin Ƙur'ani idan aka fara irge daga Suratul Fatiha zuwa Baƙara. Sura ce da adadin ayoyinta ga baki ɗaya ƙwaya uku ne kaɗai, tare da cewa akwai surorin da ke da aya sama da 200, amma ita ayoyi ne ƙwaya uku ga baki ɗaya a cikinta. Sura ce da idan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba a yi wasu 'yan adam a bayan ƙasa masu imani da bin Allah da kuma ƙarfafa annabi da manzo da Allah ya turo musu ba irin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan suka gamu da juna ba sa rabuwa da juna. Idan mutum biyu suka haɗu, sai ɗaya ya karanta wa ɗaya wannan sura mai albarka. Bayan ya karanta masa ita tukunna, sai ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu," shine amincin Allah ya tabbata a kanka da rahamarsa da albarkarsa, tukunna sai su wuce. Amma duk gamuwan da suka yi, sai sun karanta wa juna wannan sura. Kuma isnadin yana cikin Sahiha. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce isnadi ne da yake ingantacce a Sahiha, volume na 6, namba na 147. Wannan sura ta 103 mai ayoyi ƙwaya uku kadai a cikinta, Imamu Shafi'i rahmatullahi alai, kamar yadda Ibnu Kathir rahmatullahi alai ya ka a tafsirinsa a volume na 8, namba na 446, yana cewa da Allah ta'ala Bai saukar da wata sura a Ƙur'ani ba sai ita wannan tollin tol ya saukar. Wallahi ta isa mutum ya bauta wa Allah da ita ya shiga aljanna. Instead of saukar da sura 114, ya ce da ita kadai aka saukar da ta ishi mutane. Haka kuma a cikin volume na 8, namba na 446 zuwa da 7, Imamu Shafi'i rahimahullah ya ƙara cewa akan wannan sura ɗin cewa lalle mafiya yawan mutane, lalle mutane ko mafiya yawansu sun gafala daga tunani akan saƙon Allah a cikin wannan sura ɗin. Wannan sura, ‘yan uwa, ita ce Suratul Asr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allah ya ce wal asr, ina rantsuwa da zamani, ko kuma ina rantsuwa da lokacin sallar la'asar, don lokaci ne da mala'iku ke haurawa sama don kai ayyuka, ko ina rantsuwa da sallar la'asar don ita ma sallah ce mai daraja a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala, tana cikin salloli da malamai suka rinjayar cewa ita ce salatul wusta. Allah ya yi rantsuwa da lokaci, time, wato lokaci, ko ka ɗauki zamani ko lokacin la'asar ko la'asar ko yammaci, kowanne ka ɗauka dai iya nufin lokaci ne Allah ya rantse da shi, ko lokaci mai tsawo ko lokaci gajere. Wannan yake bayyana mana a dukkan rayuwa babu abin da yake da tsada kamar lokaci. Lokaci ya fi kuɗi. Kuɗi da kake ji, lokaci ya fi shi, saboda ana neman kuɗi da lokaci. In babu lokaci, kuɗin ba zai samu ba. Kuma lokacin nan shine kai da ni da shi. Wannan yasa Alhassan ibn Abil Hasan Albasari rahmatullahi alaihi cewa: yabna Adam, innaka ayyam, kullama zahaba yawmun zahaba ba'duk. Ya kai dan Adam, kai fa ba komai ba ne sai tarin kwanaki. Iya kwanaki ne ajalinmu Allah ya rubuta, ran da ka shigo duniya ranar farko, ran da yake na ƙarshe kuma ranar fita a duniya. Waɗannan kwanakin su ne kai. Shi yasa daga ɗan Adam ya rasu, duk kuɗinsa, duk mulkinsa, duk iliminsa, duk sarautarsa, yana rasuwa abin da ake fara mantawa da shi shine sunansa. Sai a riƙa ina gawar take? Tana asibiti. To suwa za su ɗauko gawar? Wa zai wanke gawar? Ina gawar take ne? Suwa za su ɗinko likafani? Daga an je makabarta ba a cewa Alhaji ne, ba a cewa professor ne, ko aramma ne, ko shek ne, ko His Excellency ne. Nake cewa ina gawar take, a matso da gawar. Me dalili? Saboda kwanaki ne. Daga an zara ran, sunansa ma an manta ga baki ɗaya, ba mai kiransa a wurin. A makabartan nan ba wanda zai ce ina aramma, ba mai cewa ina shek, ba mai cewa ina professor, ba mai cewa ina minista, ba mai cewa ina gwamna ko shugaban kasa ko ciyaman ko ina mai martaba. Wallahi babu. Duk girman mutum sai a ce ina gawar take. Saboda dan Adam kwanakin ne, daga an zara ran to shikenan, sunansa ma ya bashi. Kuma a lokacin waɗanda suka fi kowa san su a duniya su suke gaggawan aje a tona makabarinsa, su suke gaggawan a nemo ice, su suke gaggawan a kawo likafani, su suke ƙoƙari na gayyato mutane don Allah ku zo ku taimaka mana mu je mu binne shi. Kuma su ne masoyansa na farko a duniya. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Su ne masoyan, ba makiyansa ke yi ba, masoyan suke yi. Iyalinsa da ke kaunansa a duniya, idan an ce zai kwanan keso, ta kwana da shi a cikin ɗaki a ranar, wannan daren sai ya fi kowane dare tsawo gare ta. Saboda me? Saboda ransa ne babban abin, yanzu babu ran. Don haka ba mai bukatansa. Me dalili? Don ɗan Adam kwanaki ne, lokaci ne. Idan lokacin ya kare aka zara ran, ko an bar gawan ba mai bukatanta. Kisa Allah Ta'ala ya rantse da lokaci. Wallahi lokaci babban al'amari ne. Duk abin da ake nema na ilimi, na lafiya, na abinci, na wajen zama, sadar da zumunci, gaida marar lafiya, duk abin da za mu yi a duniya da lokaci muke yi. Kisa ko karatu ka zo makaranta sai a ce kaza shekara 2 za ka kammala, kaza shekara 3, kaza shekara 4, kaza 5, kaza 6. Saboda me? Saboda lokaci ne. In matsayi aka baka sai a ce tenure ne, lokaci ne. Duk rayuwar nan lokaci ne, hatta kuma zamanmu a duniya lokaci ne. Shi yasa Allah ya ce wal asr Ina rantsuwa da lokaci, ina rantsuwa da zamani, ina rantsuwa da lokacin sallar la'asar ko sallar la'asar, dukkaninsu lokaci ne. Lokaci yana da tsada, 'yan uwa. Lokaci yana da daraja, kuma lokaci uku ne. Akwai wanda ya wuce, shine kaman jiya ko safiyar yau, duk ƙoƙarinka a duniya ba za ka dawo da shi ba, ya wuce kenan. Akwai wanda yake gaba, mai yiwa kaman gobe Asabar ko jibi Lahadi ko Litinin, shi kuma ba mai tabbas wa zai samu. Da ni da kai ba mai tabbacin zai kai gobe, ashe shi goben babu tabbas, jiya kuma ya wuce. Sai na ukun shine yanzu. To yanzu shine mai amfani, don shine tabbas. Yadda muka taru a nan mu bauta Allah, a daidai yanzu akwai wanda yana wani gidan sabon Allah, kuma yana da'awar shi ma musulmi ne. Kirjin Balarabe, don hakikanin khasara a Larabci ba shine asalin interpretation ɗin asara a Hausa ba. In aka ce ɗan adam, lalle ɗan adam ya yi asara, ya ce waɗanda ba su ga uku ba ga su suna da siffa guda huɗu ne kadai. Illallazina amanu, sai wanda suka yi imani, wa amilu salihati, na biyu suka yi ayyuka na ƙwarai, wa tawasau bil haqq, na uku suka yi wasiya da gaskiya, wa tawasau bis sabr, na huɗu suka yi wasiya da a yi haƙuri a cikin bin Allah. Rayuwar nan daman gajeruwa ce. Dukkan rayuwar duniya waɗannan ababe ne guda huɗu. In mutum ya rasa a duniya, wallahi da bai zo ba da ya fi masa alheri. Dukkan duniyan nan da baka cikinta da ya fi kwanciyar hankali da ka rasa waɗannan ababe guda huɗu. Illallazina amanu, sai wanda suka yi imani. Imani da Allah babu abin da ya kai shi tsada a rayuwarka. Duk wata ni'imar da Allah ya maka a duniya koma bayan ni'imar imani ne. Saboda kowane abu ana iya rasa shi a samu, amma imani in ka yi barinsa, in ba kai sa ba ka shiga uku. Kuma dukkan rayuwar duniya ba mai cin ribarta sai mai imani. Kuma mai imanin nan shine Allah ya ba mu labarinsa ko da a cikin Suratun Nahali cewa man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'maluna, cikin Suratul Nahl aya ta 97. Kaga Allah ya ce masu imanin nan za mu rayar da su rayuwa mai daɗi. Jama'a, rayuwa mai daɗi a duniya fa ba fa ana samun ta a kuɗi ba ne. In an samu kuɗi babu imani shirme ne. Ba fa ana samun ta a sarauta ba ne. Sarauta babu imani hayaniya ne da bankaura. Ba fa ana samun ta a mulki ba ne. Dukkan public office in babu imani shirme ne kuma hayaniya ne, bankaura ne. Wanda ke cin ribar kuɗinsa ko sarauta ko mulki ko matsayi ko kasuwanci ko sana'a shine wanda Allah ya bashi imani kuma ya bashi wannan ni'imar duniya. So duk abin da aka samu imani a ciki to ana cin ribarsa. Duk abin da babu imani kuma halaka yake kai mutum gare shi. Mutane da yawa ni'imar duniya ke kai su ga wuta. Me dalili? Don suna da ni'imar duniya amma babu imani a cikin ni'imar. Don haka duniya sai ta zama hujja ne gare su, ba hujja ne a kansu ba, hujja ne gare su ba. Don haka imani da Allah, jama'a, ya fi komai tsada. Yau mun kai zamanin da jama'a suna iya barin imaninsu akan kuɗi. Kuɗi wallahi yana sa mutane su sai da addini, su sai da 'yancinsu, su mai da kansu bayi. Yanzu an koma bautan kuɗi. Duk abin da mutum yake nema a wajen marasa imani, in ya zo da kuɗi to a shi kenan gama magana. Kuɗi kawai, kuma kuɗin da ba komai ba, kuɗin da ba zai magance maka matsalar shekara ɗaya ba, balle rayuwarka ga baki ɗaya. A kodan da in dai akwai kuɗi to komai za su yi, to ba daidai ba ne. Ko me za mu yi a rayuwa ba kuɗi ne priority ba. Duk abin da za ka yi, imaninka da abin da Allah yake so shi ne fi komai muhimmanci. Yanzu ko irin zaɓe da ake na siyasa da karɓan kuɗi kawai a yi zaɓe, ya taɓa ba mafita a Najeriya? Ya taɓa ba da mafita? Bai taɓa ba da mafita ba. Idan za ka yi, ka yi abu ne da imaninka da Allah. A kowane mataki, waye cancanta? Waye kake ga zai kawo gyara? Waye kake ga zai rage barna? Waye kake kyautata masa zato? Idan babu original, to waye ke da ɗan dama dama? Idan babu fari, to wane ne yake ɗan fari fari? Idan kuma baƙaƙe ne, to waye ɗan baƙi baƙi?
Duka dai cikin abin da yake dama daman, wanne ya fi cancanta? Ba wai kuɗi shine priority ba. In kuɗi ne priority, to ba zai magance mana ma matsalar Najeriya ba, balle duniya, balle kuma lahira. In kuma kuɗi kyauta aka baka ba sharaɗi ba ne, to na ya zama kuma bati aka baka. Amma kada ya zama shine sharaɗin ƙaunarka ko goyon baya, wannan ba haka ba ne. Abin da yake sharaɗi shine cancanta da kamala da dacewa. Wannan shine abin da ake bukatan ka da shi, ka ba da priority a koda yaushe. Don haka illal ladina amanu, na biyu wa amilu salihati, waɗanda suka yi ayyuka na ƙwarai. Shi imani in dai mai kyau ne, to ba a raba shi da aiki na ƙwarai. Ba zai yi mutum ya ce ya yi imani ba, a je sallah sai ya ce shi ba zai yi ba, baya sallah akan lokaci, baya kiyaye haƙƙin iyali, bai kiyaye haƙƙin iyaye, bai kiyaye haƙƙin makwabta, bai cire zakka, bai yin azumi ingantacce. In an yi magana ce ai mun yi imani da Allah, ba haka ba ne. Dole in an samu imani sai an samu aiki na ƙwarai. Don amfanin imani shine ya zaburar da mu mu bi dokokin Allah, mu yi abin da Allah yake so. Shi yasa waɗanda suka yi ayyuka na ƙwarai, Allah ta'ala ya gaya mana makomasu aljanna. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Qul law kana al-bahru midadan, har zuwa ƙarshe. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Tun daga aya ta 107 har ka je ƙarshen Kahfi, Allah ya bayyana mana masu aiki na ƙwarai da suka yi imani. Yana gwama imani da aiki na ƙwarai don Hassan da Usaini ne, ba a raba su, dan juma ne da dan jummai. Duk inda aka samu imani za a samu aiki na ƙwarai. Duk inda aka samu aiki na ƙwarai, yana kuma bayyana mana zuciyar lalle akwai kyakkyawan alaman tana da imani. Don haka mu yi aiki, mu yi imani, mu yi aiki na ƙwarai, shine primary mission ɗinmu a duniyan nan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu, da cikin Zariyat aya ta 56. Dukkan primary mission ɗinmu a duniyan nan shine don mu zama bauta wa Allah. Bautan nan kuma sai da imani da aiki na ƙwarai. Na uku, wa tawasau bil haqq, suka yi wasiya da gaskiya. Duk inda kake a shaide ka da gaskiya. Shi yasa Allah ya ce suka yi wasiya da gaskiya. Ka faɗi gaskiya, ka aikata gaskiya, ka goyi bayan gaskiya, ka taimaki gaskiya. Ba ka zuƙi ta malle, ba ka goyon bayan zuƙi ta malle, ba ka ƙarfafa zuƙi ta malle, kuma ba a samun ka kana goyon baya da taimakon zuƙi ta malle. A same ka da gaskiya da aikata gaskiya. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ko da cikin Suratul Kahfi aya ta 29. Na huɗu, wa tawasau bis sabr, kuma suka yi wasiya da haƙuri. Jama'a, rayuwar duniya dukkaninta idan babu wasiya da gaskiya, babu haƙuri, babu inda ake ji. Duk wanda ya riƙe gaskiya, na ukun nan sai ya yi haƙuri. A ko cikin gidanku ne, in dai gaskiya ka riƙe, sai ka zama mai haƙuri. In ba haka ba zai yi ba. So mu riƙe gaskiya, ita ce riba tafiya. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai taka jama ka biya. Shi yasa Malam Sa'adu Zungur yana jan hankalinmu mu 'yan arewa, yake cewa mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Ya ce gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashe, toka-toka da jasun garwaya. Ya ce kai Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Ya ce jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana sarka hannuwa, ya sa mana ankwa hannuwa, ya sa mana sarka bakunanmu, ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Ya ce kai Bahaushe ba yi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Shi ne halin da muke cikin zuwa arewacin Najeriya. Ba zuciya, ba jarinta, babu neman halal, an zama malalata, mayaudara, makaryata, an zama tumasanci. Kaman ba wannan society ya samar da magabatanmu shekara 40, 50, 60 ba.
Ya ce kai Bahaushe ba shi da zuciya, za a yi sha kunya nan duniya. Shine kunyan da ake sha. Ga mu da yawa, amma yawan kaman karmamin akan ruwa, ba ido na amfani. Yawan ya zo mana matsala. In ka samu duk wanda suke hana ruwa zuben nan, ta'addanci, kidnappers, terrorists, akwai wanda daga cikin garin aka haife suka koma jeji suke wannan bala'in, kuma iyayensu na cikin gari suna rayuwa. Don Allah, mai albarkan wannan aihuwar? A ce ɗanka ya zama terrorist ko bandit ko kidnapper, menene ribar aihuwarsa? Kai ma kana tunƙaho da shi ne? Ai da ɗa nagari ake tunƙaho, nagari na kowa, mugu sai mai shi. Ai nagari shi ake tunƙaho da shi. Duk wanda ya haifi ɗan ta'adda ko bandit ko kidnapper, shi ma ɓoyewa yake, baya so a sani. To me amfanin yawa? Kai Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai. Mu faɗi gaskiya, amma gaskiya tana da ɗaci. Shi sa Allah ya ce wa tawasau bis sabr, kuma suka yi haƙuri, suka yi wasiya da haƙuri. Muna cikin society da ba a son gaskiya, ana da ƙarancin son masu gaskiya, ana tozarta mai gaskiya. Muna cikin society da ƙarya aka ɗaure mata gindi, aka kuma ba ta gata, aka ba ta immunity. Yanzu ƙarya ma ya zama opinion ne. Mutum ya san ƙarya sai a ce to opinion ɗin wani, shi abin da ya faɗa kenan. Muna cikin society da mutum zai tara ku, ya kalli idon ku, ya muku ƙarya. Shi ya san ƙarya yake, ku kun san ƙarya yake, kuma sai ku masa tafi. A cikin Suratul Ra'adi sai ya ce walladhina sabaru butigha wajhi rabbihim wa aqamu salata wa atu zakata, ko walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Sai mun yi haƙuri, mun cije, mun jajirce. Duniyan nan babu tabbas, mun zo ɗan lokaci ne kuma za mu koma zuwa ga Allah. Allah ta'ala ya ji kan magabatanmu, ya ji kan iyayenmu, Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu. Baba Buhari, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Marigayi Shehu Musa Umar Musa Yar'Adua, shi ma Allah ya gafarta masa, wansa ma Allah ta'ala ya gafarta masa. Waɗanda suka kafa addini a wannan gari, irin su marigayi Dikkon Katsina ko kuma Katsinan Dikko, dukkaninsu Allah ta'ala ya gafarta musu. Su Umarun Dallaji duka Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Duk wanda suka yi imani, aiki na ƙwarai, suka yi gaskiya, suka yi haƙuri a kai a magabatanmu a wannan jiha ta Katsina, Allah ya gafarta musu. A arewacin Najeriya dukkaninsu Allah ya gafarta musu. A Najeriya dukkaninsu Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya ji kansu. Allah ya mana baiwa da imani da ayyuka na ƙwarai da kuma ainihin faɗan gaskiya da riko da ita da karantar da ita. Allah ya mana baiwa da haƙuri da karantar da haƙuri da kuma juriya. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا إخوة الإيمان ويا أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وخطبتنا في هذه الجمعة تتحدث عن سورة من أقصر سور القرآن، هي سورة لها ثلاث آيات، هي سورة الذي يقرأها كل أحد منا عن ظهر قلبه، ألا وهي سورة التي تسمى بسورة العصر. ومما روي عن الصحابة رضي الله عنهم بإسناد حسن عند الشيخ محمد ناصر رحمة الله عليه في الصحيحة، إذا التقى الرجلان من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتفرقا حتى يقرأ أحدهما على الآخر سورة العصر، ثم يسلم ثم ينصرف. لأهمية هذه السورة، إذا التقى أصحاب رسول الله، الرجلان من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا يتفرقا حتى يقرأ أحدهما على الآخر سورة العصر من أولها إلى آخرها ثم يسلم عليه. بمعنى عند اللقاء يقول: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، ثم يقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ثم يرد عليه بوعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، ثم ينصرفا. لماذا؟ لأهمية هذه السورة. يذكر بعضهم بعضا بهذه السورة عند اللقاء لأهميتها. ويقول إمام الشافعي رحمة الله عليه: والله لو ما أنزل الله في القرآن غير هذه السورة لكفت. لو ما أنزل الله في القرآن غير هذه السورة والله لكفت. ويقول الشافعي رحمة الله عليه: إن الناس أو أكثرهم في غفلة من تدبر هذه السورة. أكثر الناس في غفلة من تدبر ما تعلمنا هذه السورة في القرآن. والعصر، لقد أقسم الله عز وجل بالدهر أو بالعصر أو بوقت العصر أو بصلاة العصر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على مصطفى وعلى عباده الذين اصطفى. الحمد لله الذي من بنعمة الإسلام وبعث رسوله رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الواقعة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. اللهم اجعلنا من أصحاب الجنة. اللهم اجعلنا من أصحاب الجنة. اللهم اجعلنا من أصحاب الجنة. فيا أيها الإخوة، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. في هذه السورة ثلاث آيات. بدأ الله سبحانه وتعالى هذه السورة بالقسم.
والعصر، لقد أقسم الله عز وجل بالدهر أو بوقت صلاة العصر أو بالعصر أو بصلاة العصر، ثم قال: إن الإنسان لفي خسر، أي جميع الناس في خسارة إلا الذين آمنوا. هذا حرف الاستثناء، مستثنى من الخسارة هم الذين قاموا بأربعة شروط. إن الإنسان لفي خسر، جميع الناس في الخسارة في هذه الدنيا وفي الآخرة إلا الذين آمنوا، حرف الاستثناء، أي إلا الذين أقاموا بهذه الأشياء الأربعة. أولا، إلا الذين آمنوا. آمنوا بمن؟ آمنوا بالله. وشروط الإيمان معروفة لدينا جميع، وأركان الإسلام معروفة لدينا جميع، وأركان الإيمان معروفة لدينا جميع، إلا الذين آمنوا. هذا الإيمان هو شرط لقبول العمل، هذا الإيمان هو شرط لوجود حياة طيبة في الدنيا والآخرة. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. ثانيا، وعملوا الصالحات. العمل الصالح، لا يكون الإيمان إيمانا إلا بالعمل الصالح، ولا يكمل قول الإيمان إلا بالعمل، ولا قول ولا عمل إلا بالنية، ولا قول ولا عمل ولا نية إلا بموافقة الشريعة. الإيمان، لا يكون الإيمان إيمانا حقيقيا إلا بالأعمال الصالحة، والأعمال الصالحة من أسباب دخول جنة الفردوس. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. ثالثا، وتواصوا بالحق وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها. رابعا، وتواصوا بالصبر. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. بل أعظم من هذا، الجنة للصابرين والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وباب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. اللهم اجعلنا من أهل الجنة. اللهم ارزقنا بالإيمان والعمل الصالح وقول الحق والصبر على ذلك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم لا قوة لنا إلا قوتك، ولا حكمة لنا إلا حكمتك، ولا عزة لنا إلا عزتك. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وذريتنا وكل من سبقنا بالإيمان يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم ما في قلوبنا. اللهم أنت تعلم أسرارنا. اللهم أنت تعلم علانيتنا. اللهم أنت تعلم علانيتنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا إن شاء الله.